Assalamu alaikum. Alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da Iran ya zo ƙarshe. Alaƙa tsakanin ƙasar Rasha da Iran ya zo ƙarshe. Wannan ya samo asali ne lokacin da ƙasar Iran, bayan an tsagaita wuta tsakaninta da ƙasar Israel, ministan yaɗa labarai na ƙasan waje na ƙasan Iran ya ziyarci ƙasar Rasha don su tattauna yadda ƙasar Rasha za su saida musu makamai. Amma ƙasar Rasha suka ƙi saida musu makamai. Makaman da suka nemi ƙasar Rasha ta saida musu shine akwai SU-400, wannan air defense system ne na kariya, da kuma Su-35, wani jirgi ne na kai hari wa ƙasashe kamar yadda ƙasan Israel suka kai hari wa ƙasan Iran ta amfani da wannan jirgin. Wani jirgi ne wanda yake da hatsarin gaske. To su ƙasan Iran suna amfani da ƙiran Amerika ne da kuma ƙiran ƙasan Faransa. To kuma yanzu baya aiki. So yawanci jiragen da suke amfani da shi baya aiki. Shi yasa ma yawanci harin da ƙasan Israel ta kai wa ƙasan Iran ta yi amfani da jirage ne. Ita kuma jiragenta yanzu dai ya zama outdated, ya zama tsoffin yayi. Shi yasa ma suka yi sauri suka je ƙasan Rasha don siyan wannan jiragen Su-35, wanda ƙasan Amerika suna kiran shi JT35, su kuma Rasha suna kiran shi Su-35 da kuma Su-400. Wannan air defense system ne na kariya, duk wani harin da aka kawo maka a ƙasanka za ka kare shi. Ƙasar Rasha suka ƙi saida wa ƙasan Iran. Wannan ya fusata ƙasan Iran, maza maza sai suka koma ƙasan China. Ƙasan China ta karɓe su, ta saida musu JT35 da kuma JQ-10 da kuma air defense system. Wani makamashi ne wanda ake kariya da shi, motan kariya, air defense system suka saida musu, suka saida musu jiragen yaƙi na zamani guda 44 ƙasan China suka saida musu. So alaƙa tsakanin ƙasan China da ƙasan Iran ya zama ya damƙu, ya yi ƙarfi sosai, wanda a shekaran jiya ma ƙasan Pakistan da ƙasan Iran sun yi meeting, security meeting, regional security meeting, wato yankin su, don ƙasan China tana border da ƙasan Pakistan, ƙasan Pakistan tana border da ƙasan Iran. Sai suka yi meeting akan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, akan abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. An yi meeting ɗin a China ne. Kun san last time da aka kai, wanda ƙasan America ta kai hari da wannan jirgi B2 ɗin, wannan jirgi wanda yake amfani da GBU bomb, father of all bomb, bomb da yake harbawa wanda yake saurin 7 km a ƙasa, wanda yake aka yi amfani da shi don a rusa cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran, Fordo, Natanz da Isfahan. An yi amfani da sararin samaniya. Iran ta gano cewa an yi amfani da sararin samaniya na ƙasar Indiya. Wannan ya fusata ƙasar Iran, ta yi meeting gaggawa tsakanin Pakistan, Iran da China. Kamar yadda nake gaya muku, alaƙa tsakanin Rasha da ƙasar Iran ya zo ƙarshe. Waƴansu suna gani, masana wanda aka ji ra'ayoyinsu, manyan-manyan masu bayani akan siyasan duniya, sun ce Vladimir Putin abokin Donald Trump ne. So sun ce Donald Trump ya nemi Vladimir Putin kar ya saida wa ƙasan Iran makamai, shi ma ba zai taimaki ƙasan da suke faɗa da su ba. Waƴannan ƙasan nan da suke faɗa da su, ba na son in ambaci ƙasan saboda su YouTube za su cire bidiyo ɗina. Kun san ƙasar Rasha da wani ƙasa take faɗa. To wannan ƙasan, Donald Trump ya ce ba zai kar ya roƙi Vladimir Putin kar ya saida wa Iran makamai. To su ma suna tabbaci mishi ba su saida ba su ba wannan ƙasan makamai ba. Kuma za su cire a hankali a wayo. Kuma a wayo za su a hankali a hankali za su cire taimakon da suke ba su. Ɗaya daga cikin masana wanda yake bayani a siyasan duniya ya faɗi haka. Waƴansu kuma masana suka ce a'a, wannan dabara ne na cewa ƙasan Rasha ta ƙi saida wa ƙasan Iran makami saboda wani su yi wayo wa duniya cewa kar su gane me yake faruwa tsakaninsu, su koma ƙasar Rasha su siya makami.
Wayan sun ce dabara ne kawai, wayo ne, amma har yanzu suna tare. To, yau nake karantawa, jiya nake karantawa cewa akwai wani a parliament, majalisar dokoki na ƙasan Iran sun zauna sun tattauna akan me yasa Rasha bata saida musu makamai ba, ta saida wa ƙasan Turkey makamai, ta kuma saida wa Saudi Arabia makamai, me yasa su ba su saida musu makamai ba? Wannan abun ya fusata wani ɗan majalisar tarayya na ƙasan Iran wanda ya kira cewa Rasha bata musu adalci ba, ta ci amanansu, ta ƙi saida musu makami despite su ƙawayensu ne, su abokanansu ne, su alliance nasu ne. Wannan ba su ji daɗin wannan abun ba, don haka ya caccaki ƙasar Rasha. To dama na taɓa gaya muku, idan kun iya tunawa, na ce ban yarda da ƙasar Rasha ba, saboda bincike ya nuna cewa most of ƙasar Rasha suna da 'yan ƙasansu, kusan 20% 'yan ƙasansu a ƙasar Israel, suna zaune a ƙasar Israel. To ƙasar Rasha ba sa son Iran, suna faɗa da ƙasar Israel. Wato a taƙaice, a wayonce suna tare da ƙasar Israel. Ƙasar Rasha suna tare da ƙasar Israel. Ba su nuna cewa ba sa tare da ƙasar Iran ba, amma kuma suna tare da ƙasar Israel. Ba su kuma nuna a fili cewa suna tare da su ba, amma a wayontaka suna tare da ƙasan Israel. Na gaya muku cewa sati da ya gabata ƙasan Iran ta ajiye, ta daina amfani da GPS, wato Global Positioning Services. Wannan GPS kowa ya san shi, inda yana nuna cewa inda kake, a ina kake, kuma yana nuna location da zaka je. Misali, idan zaka je jiha, wani jiha, zaka yi tafiya zaka je wani jiha, zai nuna maka how many kilometer zaka je, kuma zai nuna maka anguwan da zaka je in dai akwai sunan anguwan. To ƙasan Iran ta gano cewa ƙasan America, kamfanin GPS kamfanin ƙasan America ne. To sun gano cewa wannan kamfanin shine yake ba da bayanan sirri na scientist nasu masu ilimin fasaha. Nan ne aka kashe su, an yi amfani da GPS ne aka yi locating ɗin inda suke aka kashe su. Haka ma yawanci sojojinsu da aka kashe an yi amfani da GPS ne. In fact, sun gano cewa Amerika da take cewa sun san inda Ayatollah Ali Khamenei yake zama, idan sun yi niyyar kashe shi za su kashe shi. To ƙasan Iran sun gano cewa an yi amfani da wannan GPS ne, Global Positioning Service ne, na gano inda shugabansu yake. Don haka su sun ajiye wannan GPS, sun daina amfani da Google, sun daina amfani da GPS, Facebook, da kuma sun umarci duk wani ɗan ƙasan Iran ya daina amfani da WhatsApp, ya deleting ɗin WhatsApp. Sun gane cewa ana tracking ɗinsu, ana bibiyan manyansu ta hanyar WhatsApp, Facebook da Instagram, saboda wannan kamfanonin da na kira muku duka kamfanonin Amerika ne. So a taƙaice ƙasan Iran ta watsar da kamfanin Amerika, ta ɗauko wani kamfani wanda shi ma the same thing GPS ne, amma ana kiran shi Beidou daga ƙasan China. Yanzu suna amfani wanda ya fi GPS ma ƙarfi, kuma ya fi GPS kariya da kuma ɓoye sirri. Ƙasan Iran ta fara canjawa daga abubuwan da take amfani da shi na tarayyar Turai, ta koma ƙasan China. Jiragen da take amfani da shi na Faransa da sauran ƙasashe ta daina amfani da shi, ta koma ƙasan China. Sannan kuma in an zo ɓangaren platform na social media, wato yanan gizo, sun daina amfani da shi, sun koma ƙasan China. Wato a taƙaice ƙasan Iran suna so su nuna mana cewa ƙasan China shine ƙasan da suka yarda da su, suka yi reliance da su, suka ba su amana, saboda sun fi yarda da ƙasan China fiye da kowane ƙasa. Ƙasan China ta taimake su lokacin da suke cikin taimako, ta saida musu makamin Su-35, Jet 35, ta saida musu JQ-10 na air defense system nasu, su saida musu. To ku idan na iya tambayan ku, ku masu sauraro, me yasa kuke ganin cewa me yasa ƙasan Rasha ta daina saida makamai wa ƙasan Iran, ko kuma ta ce ba za ta saida makaminta wa ƙasan Iran ba? A tunaninka mene dalilin da yasa ƙasar Rasha ta ce ba za ta saida makamanta wa ƙasan Iran ba? Sannan kuma me yasa ƙasan Iran ta daina amfani da GPS, Global Positioning Service, that is yanar gizo wanda kamfanin Amerika ne take amfani da shi? Da Allah idan kun sani ku sa shi a comment section. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗin Mu insha Allah ku danna subscribe, za ku ga black button, ku danna.